Ku tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da ku. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Sannan ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Mu kalli wannan bidiyon.
Wai malamai su shiga siyasa ko su shiga? Ai daman siyasa ta malamai ne. Ita kalmar siyasa ba Larabci ba ce. A Shehu Dan Fodiyo da ya yi tajdidi, ba gashi ya kafa daula ba? Duk waɗannan sarakuna na musulmi na Najeriya ba siyasa addini ba ce? Sannan kuma Annabi Suleiman ba annabi ba ne? Sarki ne. Annabi Yusuf gashi na, Annabi Dauda, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma daula da aka kafa ta shekara fiye da 1000. Ai da mun magana a ce wai malami ya shiga siyasa ko kada shiga ba ta so ba. Kamar ka zo ka ce ya kamata mutum ya dinga cin abinci. Ya me yasa ka ce ci abinci bayan ya riga ya san da yunwa? Da haka wato abin da ya cuce mu shine mulkin mallaka da ya zo ya hana malamai motsi. Sannan kuma 'yan siyasa su ma suka zo suka dinga sa farfaganda, ai malamai ba a san su da shiga siyasa ba, malamai shugabanni ne, iyaye ne. Su kuma malamai ba su gane cewa farfaganda aka yi musu ba da rudami, suka yadda ai ta malam ba ta wuce amin.
To, Allah ya saka da kai. Na saba da kai ƙwarai a cikin wannan maganganu. A wani malamin mu yana cewa abin da muke nema shine mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Abin da muke nema shine 'yan siyasan mu su gane addini, su aikata addini, ba malamanmu su koma su shiga siyasa ba. Domin idan 'yan siyasa suka gane addini, suka aikata addini, ya sha bamban da malami ya je ya shiga wannan kazantacciyar siyasan da yadda ka fara bayanin ta kai da kanka ka ce harkar kuɗi ne. To ba ma harkar kuɗi kawai ba, harkar kuɗi ne da harkoki ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ta fuskan wato fajirci, ƙazamai ta fuskan tsarin yadda ake gudanar da shi, rashin gaskiyar da yake tattare da tsarin. Kawai a bayyane ne kaman a takarda ne kawai gaskiyar mafi yawa. Da kuma mutum kai da kanka ka sani, na sani, da ni dan Najeriya ne, kuma wasu abubuwan zan iya tabbatar da su ko da documents ne. A corruption da barnar da ke cikin wannan tsarin ba tsari ne da zai yi a ce wai malami ya zo ya shiga shi kaɗai ko su biyu suke gyara. Mu fatan da muke, ni matsayina a cikin wannan shi gyara ba wai yana daga cikin sanin ayoyi da sanin hadisai ba ne. Ina cikin wanda da ƙarfi ba su goyon bayan malamai su shiga siyasa, da ƙarfi ina inkarin haka, domin na tabbatar idan malami ya shiga siyasa, farkon abin da zai fara rasawa shine mutuncinsa. Na biyun abin da zai biyo bayan wannan ya rasa shine kalmarsa. Idan da in ya faɗi magana tana da sada cikin mutane 100,000, to daga ran da ya shiga siyasa, bayan wata ɗaya in ya faɗa ba za ta zama tana da sada cikin mutum 100 ba. To ana nan ana nan, in bai hankali ba har addininsa sai ya rasa. Allah ya kare mu. To haka ni ba na goyon baya, ba na goyon baya a 100%. Wannan matsayin nawa tun shekara 20 haka yake, kuma ba wani abu da ya faru wanda ya sa na ji ina da ra'ayin canji ko sassauci a cikin Su canza.
Wato gara su 'yan siyasar su canza.
Wajibin malami ya koyar da ɗan siyasa, ya koya masa addini, ya nuna masa abin da Allah ya ce, ya nuna masa abin da ya kamata. Shi ma ba ta hanyar bin 'yan siyasa a baya kana zuwa kana zama a reception tare da 'yan siyasa kana jiran ka ga gwamna ba, ba ta hanyar bin su kana musu fadanci ba, ta hanyar da addini ya koyar, tare da izza da girma na ilimi, tare da mutunta ilimin nan da kake ɗauke da shi, ba tare da kaskanta ilimi da wulakantar da shi ba.
To yanzu idan malami bai shiga siyasa ba, so kuke mu zauna jahilai su ci gaba da jagorantar mu kenan? Kullum fa kuka muke cewa mun rasa abubuwa da yawa. Saboda me? Saboda waɗanda suke jagorantar mu ba mutanen da ya dace su jagorance mu ba ne.
Abin da muke buƙata shine musulunci a aikace, ba a surutu ba. Menene abin da nake nufi? Dan wai malami ya haddace ayoyi ko ya haddace hadisai ko ya haddace maganganun malamai, wannan ba shi yake nufin cewa halayensa halayen musulunci ba ne, ba shi yake nufin mu'amalarsa mu'amalar musulunci ba ne. Zai yiwu ka ga mutum ba ma musulmi ba ne, amma shine an tambaye ni kwanan nan, magana ce shahararriya, na faɗe ta, an ce wai da in zaɓi musulmi da in zaɓi kirista, wanne zan zaɓa? Nace zan zaɓi mai halin musulunci, ba mai sunan musulunci ba. Zan zaɓi mai halin musulunci. Me nake nufi da halin musulunci? Mai gaskiya, mai amana, wanda ba zai cuci al'umma ba, wanda zai adalci tsakanin mabiya, wanda zai kaza, ko da sunan shi Jacob ne ko Joseph ko Johnson. Ba zan zaɓi mare wannan sunayen ba, ko sunan shi Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim.
Ma'ana dai ana neman adalci.
Adalci ake nema a cikin shugaba, ba ba ne.
Ko akan waye, in dai kawai adalci, adalci.
Ba shi ne ma'auni ba. Adalci, wane ne mai gaskiya, wane ne mai amana, wane ne mai adalci, wane ne zai isar wa al'umma da hakkin su, shi ake nema. Yaudara ce da sunan addini, yana cikin sashin ci da addini. A riƙa daga maka mutum ana ga mai addinin mu. Sashin ci da addini ne, zalunci ne, bai da wani asali. Abinda ake nema wannan zamantakewa ne, ba wai limanci muka ce za a yi ba. Shin ka taba zuwa kana neman pilot zai tuka ka a jirgi, ka ce kai kana jiran sai kaga Abdullahi zai tuka ka? Years of experience, hours, menene pilotin kake nema? Awa nawa yayi yana tuka jirgi? Menene experience ɗinsa? Menene gwanintansa? Saboda abin da za a yi kenan. Ko ka je asibiti ka ce a'a, kai dole sai Abdullahi ko Abdurrahman sai fiye ka, ko da bai iya ba, ga consultant mai shekara 20 ko 30, Joseph ko Jacob. To haka annan ma magana ce ta wa zai wa al'umma adalci, waye zai ba zai riƙe amanan su, waye ya san, kamar da yadda ya zo a cikin Suratul Yusuf.
Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-qawiyyu amin a suratul Qasas ko? Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin, wato wanda yake da kuwa da amana, wanda ya haɗa wannan sifofin biyu.
Kaga ba mu addini ba, siffa kawai aka tambaya na
Haka suratul Yusuf, ij'alni ala khazain al-ardi inni hafizun alim. Abin da ake nema kenan, wannan su ne sifofi, saboda magana ce ta zamantakewa da rayuwar al'umma. Saboda haka waye zai kiyaye wannan zamantakewan da rayuwar, zai ma mutane adalci, ba zai cuce su ba. Muna fatan wayewan al'ummar mu da ilimin su ya kai lokacin da za su fahimci wannan. A daina yaudarar mutane da sunan addini, a daina ci da sunan addini. Ba abin da addinin Musulunci ya koyar ba kenan, a riƙa rarraba kan mutane da sunan addini don isa zuwa ga maslaha ta kai. Da haka ni malamai, zan koma zuwa ga maganar mu, abin da nake ganin ya dace da su shine su ƙara ba da gudunmuwa wajen ilmantar da al'umma, su ƙara ba da gudunmuwa wajen tarbiyyantar nagartacciyar al'umma wanda za ta zo ta ɗauki ragamar wannan al'umman ɗauka mai kyau. Amma a ta cewa malamai su zo su shiga siyasa, a dama da su, a dama ne da su, a dama kazanta da su, ni ba na goyon bayan wannan, ba na goyon bayan jumlatan wa tafsilan. Kuma duk malamin da ya shiga siyasa ina tausayin sa, ya cire wata rigansa mai girma ya sa wacce take koma bayan wannan. Sannan kuma siyasa da sunan addini, wanda da wahala malami ya shiga siyasa bai addinantar da siyasa ba. To siyasa da sunan addini, na gaya maka matsayin na kansa. Haka a taƙaice gaskiya ni wannan su ne fahimta ta, kuma ba su taɓa canzawa ba. Kuma duk abubuwan da ke faruwa har yanzu a Najeriya da sauran sassan duniya suna ƙara nuna mun ci gaba da dawwama akan wannan matsayin nawa da wannan fahimtar nawa ne.
Karam kala, Allah saka lafiya.
Amin.
Ni dai a fahimta na, a irin wannan siyasa ta yanzu malamai kar su shiga. Na yi wannan bayani da azumi, domin za a ce su shiga su gyara ne, amma sai muka gane siyasa ma bata su take yi, su kansu din bata su take yi. To tunda kai da zaka yi gyara an bata ka, kuma wani gyara zaka yi? Ba gyaran da zaka yi. Hanya shugabanci a da malamai su suke shugabanci, amma ba ta wannan hanyar ba, ba ta wannan hanyar. Sai ka nema, sai ka ba da kuɗi, sai ka nemo yan iska suna bin ka a baya, sai ka yi zage-zage da baƙaƙe maganganu, duk wasu abubuwa da suke da na haramun ne duk sai an zo ana yi da kai. A ƙarshe ma ka je ka shiga coci inda ake cewa Allah uku, Allah uku fa zagin Allah ne. Ka je ka yi mu'amala da su kamar ma ka yarda da abin da suke, ka yarda. Wannan wani irin abu ne inda ake cewa Allah yana da ɗa, Allah uku ne. To menene wannan? Zaka ce ai misali yanzu ka ce ai hanya ce ta gyara, saboda haka idan duk da akwai matsaloli amma a can gaba kai kana da kyakkyawan manufa. To musulunci babu wannan. Alghayatu la tubarriru alwasila. Gaya abinda kake da manufa da shi na can gaba mai kyau bai zai kuɓutar da kai daga abin da kai na shari'a ba. Ba za ka je gidan giya ka je kana wasa da dariya da yan giya, kana dan kurban giya, ka ce wai za ka musu wa'azi su shiga musulunci ba. Allah bai zai ƙyale ka ba.
Domin fatan mu ma nan gaba malaman su shiga su yin siyasa kai tsaye.
Su fita daga harkar siyasa, ba tasu bace. Jagorancin da suke wa al'umma da guidance da za su ba mutane ya fi muhimmanci. Suna shiga harkar, musamman irin wannan siyasar tamu ta yanzu, ta daga ka zama dan party kaza, dan party kana zama dan gefe kaza, shikenan sauran ka kore su ko kuma ba ku shirya ba, ba mai sauraron ka a ɗaya gefe. Shi yasa yake da muhimmanci. Ni da kullum ina faɗi wannan abu, wanda ya dace da ni a kansa shikenan, wanda bai dace ba ba matsala. Amma lalle malami ya guji shiga wannan harkoki, ya zama dan party kaza ko dan party kaza, ba shi da wani amfani, musamman in dai malami ne mai ilmantar da addini. Ka zauna ka haɗa mutane da Allah, kar ka duk wata manufa ta yi kankanta a ce kai kake jagorantar haɗa mutane da ita, a ce kana jan zuciyar mutane don ka haɗa su da wani mai shugabanci na siyasa, ba aikin ka ba ne. Shi yasa kuma sai ka ga ko ɗan siyasa sai ka zauna da su lafiya, saboda baka shiga cikin harkar su. Amma kana shiga to dama ka so. Mu dai bar wannan zancen, misali harka ce yanzu ta saɓani, wani zai ce to.
Tana saya DDS data.
Salamu alaikum. To da farko dai sunana Faiza Abdullahi kamar yadda kuka sani.
Sunana Muhammad Muhammad, wanda kuka fi sani da MC Links.
Jaruma a cikin masana'antar Kannywood, musamman a cikin shirin Garwashi, Lawisa matar Gaddafi.
Ɗan jarida, hadimin al'umma.
Ina masoyana.
Shin bana maku albishir da sirrin sauƙaƙewar aiki na wurin isar da saƙonni ba?
Wanda za ku je App Store da Play Store kuma ku sauke naku.
Kasancewan ku mabiya masu fatan alkhairi ga MC Limsi, naga cewa ɓoye sirri na a gare ku ban kyauta ba.
Wannan data ba kowace irin gama garin data ba ce, ita ce DDS data. Domin kuwa ana iya biyan kuɗin jarrabawa kamar irin su WAEC da NECO da NABTEB. Za ka iya biyan kuɗin wuta ta DDS data. Bugu da ƙari, za ka iya siyan katin ka na kallon TV ka kamar irin su StarTimes, Go TV da kuma DSTV. Sannan a DDS data za ka iya siyan katin kamar na yin waya. DDS data, ainihin data mai inganci.